Kuma kana salatin nan kana samun lada. Idan baka son manzon Allah, za ka yi masa salati? Su wane ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ana cewa zaujin nabi, kawai sai ka ji kowa wai kuma wai mu ne makiyin annabi. Amma da waɗannan mutane suna da adalci. Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Ai an gama cutanka idan aka ce maka baka son manzon Allah. Ka ɗauki rayuwarka baki ɗaya kana hidiman addini, kana karanta hadisai, kana fassara mutane, kana aiki da shi, mutane suna aiki da shi. Wani mashayi, ɗan giya, ɗan wiwi, kawai sai ya bushi iska, kawai sai ya ci hawa ne ai baki manzon Allah. Malam, abin akwai zafi. Kuma a ɗauki abin da gaske a yi ta yi. A wannan gabar muke buƙatar yi wa ɗan uwanmu addu'a, Malam Lawal Abdullahi Triumph ko Abubakar Triumph. Ubangiji Allah ya ba shi nasara. Allah kuma ya sa wannan hanya ce ta ɗaukaka.
Amin ya rabbal alamin.
Ka san Allah idan yana son ya ɗaukaka ka, sai an ɗan murtsaka ka tukunna.
Ƙwarai malam.
Eh. Wani yana ganin wannan wulakanci ne, amma wallahi sai ya zo da ɗaukaka.
Bi'idhnillah.
Gashi matashi ne, matashi ba. Matashi ne. Amma bincike da wahala, kullum karantarwa. Kuma ba lecturing ne a jami'a ba nan ka ce ana biyan sa ba. Yanzu ƙasashen da ake da hankali, mutumin da yake tarbiyyantar da matasa irin wannan, yake saita mutane kwakwalensu, yake dasa musu tsoron Allah dan duniya ta zauna lafiya kuma kowa ya je ya shiga aljanna, irin wannan kusantuwa da shi ake a lallaba shi dan shi ma ya ji daɗi, ya gabatar da abin da ya dace. Amma wallahi a Najeriya kana wa addini aiki kana cikin matsala. An fi so kowa ya zama ɗan iska. Allah fa, kowa ya zama ɗan iska sai a zauna lafiya. Amma wai idan zaka fito ka ce wannan shine daidai, wannan ba shine daidai ba, manzo Allah ya yarda ai wannan, bai yarda ai wannan ba, malam ka shiga uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce inna hadha ad-dina bada hadha ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada wa tuba lil ghuraba. Wannan addini ya soma ne da bakunta. Addini ya soma ne da bakunta. Lokacin da su Abubakar, su Umar, su Bilal, su Ammar ibn Yasir, su Abdullahi ibn Mas'ud, su Salman al-Farisi suka sha wuya a Makka. Wannan shine soma wannan addinin da bakunta, kuma zai koma ne ƙarshen zamani da bakunta. Matukar za ka yi riko da addinin, to malam kai bako ne cikin jama'a. Za a zage ka, za a hantare ka, za a cutar da kai. Akan wannan riko da sunna aka kashe Malam Jafar, ya tafi har abada. Akan riko da addini aka kashe Malam Albani, Allah ya gafarta musu, ya tafi har abada. Akan riko da addinin nan aka kashe wani dan mai shi'a ko mai shi'a ko, ya tafi har abada. Kuma gashi yanzu an zo kan wannan za a wulaƙanta shi. Wai su tunanin su a jefa shi kurkuku yadda aka jefa wancan. Kuma clip din yana nan yana yawo, kowa ya ji. Kai makiyinsa ma wallahi in ya ji ya san wannan gaskiya ne. Mutum yana baiwa manzon Allah kariya, to kana masa ƙarya. Kuna ta karanta hadisi cewar an haife shi da kaciya. Duk malaman hadisi sun ce wannan hadisin bai inganta ba, da ne. Kuma don kun ce an haife shi da kaciya, malam, wannan ba wai kun ɗaukaka shi ba ne, ba ɗaukaka shi ba ne. Saboda kaza da kaza ma ana haifarsa da kaciya. Amma ga ayoyin Alkur'ani mai girma, ga hadisai ingantattu waɗanda suke tabbatar da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ku daina karanta su, ku je kuna karanta hadisai rubabbu. Kuma alhamdulillah muna samun ci gaba kenan. Saboda ni ina tunawa shekaru 35 zuwa 40 a baya, idan ka ce wa ɗan Najeriya wannan hadisin da'ifi ne, to ƙarshen ta ma ya zage ka. Saboda ba su san menene wai hadisin da'ifi. Mu yi ta tafiya da ka. Kawai ka ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka baka masa kowace magana. Wai wannan shine addini. Ilimin ya shigo, mutane sun karanta.
Ilimin hadisi ya shigo, mutane sun karanta, amma kuma 'yan Najeriya sun ce kar a kuskura a yi amfani da wannan ilimin hadisi. Hadisi mai rauni ne, ka bar shi a rauninsa, a yi ta amfani da shi. Yawan ka fito ka ce wannan hadisi kaza da'ifi ne, wani babban malami a wata ɗarika shi zai fito ya ce maka wannan ƙarya ne, dan bai sani ba. Kuma shi yasa nake Allah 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 ya sa su ci za su zauna da wannan bawan Allah. A malam, sun shiga uku wallahi, za a sha kunya. Kuma Allah ya sa a kunna mana, a sa mana shi a midiya lokacin da ake wannan munakashar. Malam, ka san me zai faru? Duk masu raunan nan da masu alkebban nan baki ɗaya sai yaron ya karanta da su. Allah kuwa, malamin su ne. Ai malam, ilimi ake magana. Malam, Ahlus sunna ya san abin da yake yi yana karatu ba. Yadda wancan aka ce ya nuna, aka ba shi minti 10 bai iya nuna ba, wannan a cikin rabin minti zai kawo maka littafi 10.
Insha Allah.
Kuma ya rufe ma baka baki ba yadda za ka yi. To Allah ya sa mu dace. Yace an Aisha ta